Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Aminci Novels TV, inda muke ci gaba da karanta labarin Zarar Bunu wanda Fatima Umar Kas, wato Momin Mihal, ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. A yau za mu tashi a kashi na 8. Kamar ta buga mini guduma haka na ji saukar maganar tata, na daure dai na mata fatan alkhairi bayan ta mini alƙawarin za mu ci gaba da gaisawa kamar yadda na roƙa. Bayan mun gama wayar na yi zugum ya ɓera a randa. Ban taɓa zaton son da nake mata ya kai haka ba, sai da na ji har an kusa bayar da ita ashe. Take na ji a raina ba zan iya haƙura da ita na barwa wani ya aure ta ba, ina ji ina gani. Dole na zaƙe damtse na nemi soyayyar ta nima. Ai har yanzu ita ɗin allura cikin ruwa ce, mai rabo ka ɗauka. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, da dabara na sa ta mini kwatancen gidansu, babu ɓata lokaci kuwa na je. Har cikin gidan ta mini iso, muka gaisa da mahaifiyarta. Sosai na samu tarba mai kyau daga gare su domin sun mini shimfiɗar fuska da ta fita tabarma. A hankali shaƙuwarmu ke ƙara gaba, sai daga baya na fahimci ashe wancan ɗin ba wani son shi take ba, kawai ya dage ne take ɗan kula shi. Daga baya kuma kawai ya tura aka tambayo masa kawunta, shi kuma ya ce ya bashi. Inda Allah ya mini gyaɗar dogo, na shiga ran mahaifiyarta tun ganin farko da ta yi mini. Da ya kasance ita ma Fatima na kwanta mata a rai, sai ta fara janyewa wancan. Shi ma kuma da ya fahimci kamar hankalinta ya fi karkata kaina, sai ya janye mini. A cewarsa ya fi son ya auri wadda take son shi kamar yadda yake son ta. Amma dama Fatima tun can ba ta yi na'am da shi ba, shi kaɗai ke kiɗansa yana rawarsa. Dukkanmu abin ya mana daɗi, sai kuma kawun nata ya matsa mata ta fito da wani mijin tunda ta kori wancan. Tana faɗa mini na je wa ummana da maganar, duk da Dukkaninmu abin ya mana daɗi, sai kuma kawun nata ya matsa mata ta fito da wani mijin tunda ta kori wancan. Tana faɗa mini na je wa da ummana maganar, duk da ta so na haƙura har kar na jajibo aure a lokacin, na bari na yi ƙarfi tukuna, amma na dage. Daga ƙarshe ta ce shi kenan, ai bari ba shegiya ba ce da ubanta. Duk da ta san shi aure ai lokaci ne, hakan ne ma ya sa ta bani damar na samu wannan ɗan uwan nata na faɗa masa, ita ma za ta faɗa wa ƙanin babana a can ƙauyen, sai a je a nema mini aurenta. Cikin hukuncin Ubangiji aka nema mini aurenta kuma aka bani. A take aka ba da kuɗin na gani ina so, aka tsayar da rana wata 6. Matar mutum kabarinsa, in ji Hausawa. 8 goma ba biyu kenan, idan jajen kaza halak ne sai a yi. Matar mutum kabarinsa, domin dai an ɗaura aurena da Fatima kuma shaidu sun shaida. Haka ta tare a ƙaramin gidana da na kammala shi da ƙyar. Ɗakuna biyu ne sai banɗaki da kicin, amma ko a fuska ban ga alamun gidan bai yi mata ba, ko ta mini ƙorafin sauran kayanta ba da ba su samu shiga ba aka mayar da su. Zama muke mai cike da so da kuma ƙaunar juna, domin tana yi mini biyayya iya iyawarta, kuma tana kyautata wa mahaifiyata da muka kasance unguwa ɗaya. Domin 'yan uwanta sun damƙa wa ummana amanarta kuma ta karɓa, kasancewar tsakanin inda za ta zauna ɗin da gidan iyayenta akwai tazara sosai. Sai aka yi sa'a ita ma mahaifiyar tawa tana son Fatima, ko da yake zan iya cewa soyayyar da take yi mini ce ta shafi matar tawa. Zaman mu babu wata matsala idan ka cire ni da nake yawan ɓata mata rai. Wato ina da wata ɗabi'a ta saurin fushi, ga kuma zuciya. Tun tasowata nake da wannan halin, ni kaina ba a son raina ba nake yin wasu abubuwan, sai dai babu yadda zan yi tunda haka Ubangiji ya halicce ni. Ko dama masu iya magana kan ce hali zanen dutse.
Ina da faɗa sosai kamar dage, abu kaɗan ke hasala ni na fusata na hau faɗa, shi yasa da yawa ke ganin rashin haƙurina. Sai dai kuma ina da saurin sauka. Ko da na hau ɗin, 'yan mintuna kaɗan nake hucewa, kuma abin ya wuce a raina kenan har abada. Sannan ina da barkwanci sosai. Zan ta tsokanar mutum idan na so kamar ba ni ba. To wannan halin nawa shine ita kuma ba ta so, domin tana yin ba daidai ba zan taso mata tamkar kububuwa a yayin hunturu na rufe ta da faɗan. Daga baya kuma ina saukowa. To ita kuma lokacin nata fushin ke tashi ko na sauko ba ta saukowa ita. Cikin haka ta samu ciki. Ba zan manta ranar da ta fara zuwa awo ta jefar da makullin gidan a can sai maƙota ta shiga ta zauna har sai dare bayan na dawo tukunna na buɗe gidan da makullin hannuna ta shiga. Ranar ta sha faɗa kamar bakina zai kama da wuta. Sakamakon harɗewar da harshena ke ta faman yi, ban yi aune ba sai ji na yi ta fashe da kuka. A nan jikina ya yi sanyi kuma na ja bakina na tsuke cikin kukan na ji tana faɗin, "Ka san ba sona kake ba, me yasa ka aure ni? Ka nuna mini ƙauna a waje kamar za ka haɗiye ni ga gudun abin da zai ɓata mini rai. Amma tunda na zo gidan nan ka ɗauki karan tsana ka ɗora mini. Gaba ɗaya ka bi ka tsangwame ni. Abu kaɗan ka rufe ni da faɗa. Rannan fa tukunya zan rufe, murfin ya suɓuce a hannuna ya faɗi ƙasa. Faɗa ka kama yi mini fa wai bana abu a hankali. Kwana na biyu a gidan nan ka fara yi mini faɗa daga kai maka ruwan wanka ka dinga faɗa wai na zuba maka kaɗan, yaro na mayar da kai. Washe gari kuma na kuma kai maka ka ce ya yi yawa. Gaba ɗaya ka zama wani irin tunkar hagu. Ya birkice mini na kasa gane gabanka, ga mita kamar tsoho, zuciya kuwa kamar ka yi gadon kuturu. Da na yi abu sai ka yi zuciya da abinci ka ce ba za ka ci ba. Ni gaskiya na fara gajiya. Ko yau ma da makullin nan ya faɗi daga na tuno ka sai gabana ya faɗi saboda na san sai na sha faɗa. Duk da akwai wani a hannunka, gashi nan kuwa ina shigowa ka fara." Ta ci gaba da kukan yayin da na yi shiru kamar ruwa ya cinye ni. Ni duk na manta ma da waɗancan abubuwan da ta faɗa. Ashe ita tana sane. Nan dai na dinga rarrashinta da nuna mata ba rashin ƙauna ba ne, halina ne a haka. Da sannu za ta saba kuma ta ci gaba da mini addu'a. Mai rai baya yanke tsammani ga rahamar Ubangiji. Ba mamaki ta ga na sauya mata. Haka dai zaman namu ya ci gaba da tafiya. Ni waɗancan halayen nawa ba su canza ba, ita kuma ta kasa sabawa domin kai ƙara ta ta tsiri. Da farko ta je ta faɗa wa ummana har ta kira ni ta mini faɗa ta kuma jaddada mini faɗan da ta yi mini tun ranar da aka ɗaura aure na. Na je mata sallama ta dinga faɗin na koyi haƙuri. Ta san ni kamar yunwar cikinta ba ni da haƙuri ko misƙala zarratin, kuma shi zaman aure ɗan haƙuri ne. Na nuna mata na ɗauka, ashe ban ɗauka ɗin ba. Nan dai ta dinga yi mini faɗa da nasiha kafin na taho. To na yi ƙoƙarin ragewar ko ran nawa ne ya ɓaci sai na bar gidan ba tare da na tanka ba, idan na huce na dawo. Amma aka ce hali zanen dutse, kowa ya bar hali ba shi ba ne, sai na koma turken mai caɓu. Ashe gidansu ta koma faɗa idan na je. Ban taɓa sani ba sai yau da na ji a bakin mahaifiyarta. Na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, haka na dinga tunane-tunane har mai napep ɗin ya wuce inda zan sauka. Ban farga ba sai da na dawo tunanin da na lula sannan.
Cikin sauri na tsayar da shi, na sauka na biya shi, sannan na tsallaka ɗaya hannun na tari wani ya dawo da ni inda zan sauka ɗin. Da sallama ciki-ciki na shiga cikin gida. Ba wanda ya amsa dan ni kaɗai na ji na yi kayata. Kai tsaye ɗakina na nufa, sai dai sunana da na ji Umma ta kira ni ya sanya ni dakatawa. Na juya na nufi ɗakin nata ina jan ƙafa. Gefe na samu na zauna ina ta huci kamar baƙin kumurci. Ai ga irin ta nan. Babu yadda ban yi da kai ba, ka tsaya ka juya ka tafi. Yanzu gashi nan ai ka dawo da ɓacin rai. Da ka jira ka ji ta bakina ai da da sauƙi, ba wai ka ji maganar daga sama ba. Cewar Umma. Na fusgar da wani huci mai zafi kafin na ce, ban taɓa zaton abin da ke wakana ba kenan. Ashe ni baya na bari da ƙura na tafi ban sani ba. Ni na saki jiki tana nan tare da ke ƙarƙashin kulawarki, ashe tana can suna ƙoƙarin girgiɗa auren. Yanzu dai ai kin ga abin da nake ta gudu, idan an je wankan gida kuma sai da dai ta afku. Zan ga wanda ya isa ya raba ni da ita ɗin. Su zo su ƙwaci takardar ta ƙarfi. Ta ƙarfi ce. Na faɗa cikin ɓacin rai. Ai abin da nake ta nusasshe ka a kai kenan ka kasa ganewa. Wannan zuciyar taka sai ka dinga yayyafa mata ruwan sanyi. Fushi ba naka ba ne a yanzu, lallaɓawa ya dace ka yi a yi sulhu. A bi komai a sannu zai fi. Kaga mu daga nan zuwa muka yi ta laluma mu taho da ita, amma daga maganar sai suka hau kamar masu jiran kaɗan su yi wa maganar wata fassara daban. Kafin su fara shigo da maganganun da ya yi wa kowa zafi, wai muna ta cizguna mata ni da kai da tsohon cikinta, har baƙin cikinmu ya sanya hawan jini ya kama ta da ya sanya ta yi jijjiga. Na yi iya ƙoƙarina gurin fahimtar da su amma suka ƙi haƙura. Daga ƙarshe dai Hajara ta hasala ita ma ta fara mayar musu da martani. Ka san zuciya ba ta da ƙashi, sannan ko yaya Ruƙayya ta yi shiru ita ba za ta yi ba, ballantana ita ma Ruƙayyar sai da ta tanka ɗin ganin babarta ta shiga maganar. To ni dai ganin abin da ya kwaɓe suna ta sai an sakar musu 'ya, na lallaɓa su na ce ba ka nan su bari ka dawo tunda dai saki a hannunka yake ba hannuna ba, shine fa muka taho ran kowa a ɓace. To gaskiya tun dawowar mu duk wanda ya ce zai je dubiya dakatar da shi nake yi tunda rigima ake yi. Ko su Inna na so su dakata kar su zo, amma na san za su nemi jin ba'asi, shi yasa kawai na ƙyale su suka zo ɗin. Amma ai kaga yanzu babu dama su je tun daga abin da ke faruwa. Na dinga girgiza kai kamar ƙadangare, na kasa cewa komai tamkar sabon kurma. Haka dai aka ci gaba da mayar da zance ina ta raka su da ido. A cikin hakan ne su Inno suka ce washe gari za su juya tunda abin da suka zo yi bai samu ba. A nan na ɗauko maganin ina nuna wa Umma. Ta dinga jijjiga kai tana tabbatar mini shi ne, amma babu abin da za a yi da shi yanzu tunda ta riga ta samu sauƙi. Ni kaɗai na yi shiru ina tunanin wahalar da na sha kafin na samo maganin, gashi ya zama asara. Tunda sun faɗa mini yadda suka ci gaba da zuwa tana ganin likita yana rubuta magunguna suna saya tana sha da kuma bin shawarwarin da yake bayarwa. Gefe guda kuma sun saka malamin unguwar yana ta mata rubutu safe da yamma tana shanyewa, wanda wannan ya ƙara warkar da ita har ta dawo daidai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ayar Allah ta fi gaban wasa ai. Kamar yadda su Inna suka ce washe gari za su tafi, hakan ce ta kasance kuwa. Muka raka su tasha na biya musu kuɗin motar suka tafi, muka juyo ni da Umma. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba, domin danginta sun ɗauki zafi sosai akan abin da ana ta yayata maganar wai tunda na aure ta nake cizguna mata, faɗan safe daban na dare daban, sai dai ta yi ta kuka ita kaɗai a gida idan na fita. Tsabar faɗana idan na fita daɗi take ji, tana jin tsayuwar mashin ɗina na dawo gabanta ke faɗuwa. Haka ta dinga cuskunar baƙin ciki har jininta ya yi mugun hawa duk ta kumbura. Shine jijjiga ta kama ta ta kusa mutuwa a gurin haihuwa.
Kai maganganun dai marasa daɗin ji. Sau uku ina zuwa ban samu shiga gidan ba, domin sun ce sai idan takardarta na kawo mata sannan. Wasu maganganun da kaina nake ji idan na je, tunda maganar har waje ana ji, sun mayar da ita kamar karatun da suke son haddacewa. Wasu kuma maganganun abokan aikina da ke unguwar ke kawo mini rahoto, domin ɗan uwan mahaifiyar nan tawa shi ya samar mini aikin kanikanci da fentin mota. Ganin zan fi samu a can tunda aure zan yi, dalilin bari na shagon nashi kenan. To a nan na haɗu da 'yan unguwar su Fatiman da nake ganin su idan na je wajenta. Daga ƙarshe dai na tattara su na watsar, na daina zuwa kuma ban aika takardar ba. Idan jajen kaza halak ne sai su yi ta yi ai, sannan ai bari ba shegiya ba ce da ubanta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.